Ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. A yau insha Allah bidiyon namu yana da matuƙar muhimmanci, inda zan nuna maka ne yadda zaka ƙera application kamar WhatsApp ko kuma kamar Facebook. Wannan application ɗin zaka iya chatting da shi, sannan zaka iya kiran voice call ko video call, sannan zaka iya tura abokananka ma su yi downloading domin ku dinga yin chatting a cikin application ɗin da ka ƙera ɗin da kanka. To yan uwa, yanzu kafin fara wannan bidiyon ina roƙon ku danna mana like a wannan bidiyon, sannan ku danna subscribe da alaman ƙarawa akan wannan channel ɗin domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. To yan uwa, kamar yadda na faɗa dai a wannan farkon bidiyon, wannan application yana da matuƙar muhimmanci inda ba sai ka yi downloading wani application ba kafin ka creating naka. Kawai zaka je ne ka buɗe browser ɗinka kamar haka. Za mu zo mu buɗe Chrome ɗin mu, zan yi amfani da Chrome browser ne. In Opera kake da, in wata browser in kake da ko Firefox, zaka iya buɗe su. Zaka zo kai searching wani website ne da ake kiransa AppsGeyser. Gashi nan, AppsGeyser. So gashi nan kamar yadda na searching isha haka nan, sai ka danna ya shiga. So sai ka yi ƙasa, wannan link ɗin gashi nan an sai HTTPS, gashi nan appgeysers.com, sai ka danna shi. To kana danna shi, wannan shine website ɗinsu, ainihin website ɗinsu gashi nan zai fito maka a haka. So kaga yanda ka shigo nan gurin, zaka yi ƙasa ne inda aka sa "create app for free", sai ka zo ka danna shi. Da ka danna shi zai buɗe maka kamar haka. Zai ce maka kana son creating application ne na business ko kuma individual application kake son ka creating. So yanzu kamar in na business ne, za ga ya kawo maka za ka iya creating Facebook page application ɗinka. A sa misali yanzu kana da Facebook page haka wanda kake rolling in shi a cikin Facebook, so za ka iya buɗe mishi application, sai ka ɗauko wancan link ɗin Facebook page ɗin ka ɗora a kai. Kaga ba sai ka shiga Facebook ba, za ka iya managing Facebook page ɗinka ta wannan application ɗin da za ka yi creating. So amma mu yanzu ba shi za mu yi ba, za mu je mu danna individual ne haka, sai mu zo tunda muna son mu creating application ne kamar WhatsApp ko kuma in ce kamar Messenger haka. So za mu zo mu danna wannan na biyun da aka ce video call and chat, sai ka danna shi. So inda ya gama loading ya buɗe maka haka, zai ce maka karanta wato template description in, tunda mun ɗauko wani template ne na application ɗin. So ga gashi nan, mutum zai iya tsayawa ya karanta dai a duk abin da yake a nan gurin, sai ka zo ka danna next haka in ka gama karantawa. So yanzu zai ce maka ya kaka inda zaka yi setting ɗin application ɗin nan naka. So yanzu zai ce maka wani background kake son ka sa application ɗin nan. Zan iya danna attach haka image in je in ɗauko wani background, amma in ban san in sa wani background a ciki zan ƙyale shi a haka. Ko kuma nan an ce background color ɗin da kake so. So maybe nan zan iya sa kaman baƙin background nake so haka, zan iya danna shi haka sai in zan sa OK, kaga ya koma baki nan. Nan sun ce ka maybe dropping kaman image ɗin da kake so, maybe a sticker. Shi ma maybe idan baka son shi sai ka bar shi, in kuma kana so zaka danna nan ne zai kai ka wannan ika, sai ka je ka danna image ɗin. Nan ya ce theme ɗin da kake son, color ɗin theme ɗin, sai ka zo ka danna. Nan zan sa blue haka. Na danna blue haka, ga sai ya sa good. So ya ce shine blue ɗin da zai zama theme ɗin wannan ɗin, sai in danna next a nan gurin. So inda kayan next haka cikin sauƙi haka inda zaka sa sunan application ɗin naka. So sunan application ɗin nan zan sa kawai browser ad ne kamar haka, zan sa mishi kawai sunan channel ɗin nan, shine zan sa sunan application ɗin kawai. Da ka sa haka sai ka danna next. So yanzu da ka danna next haka, sannan zai kawo ka gun icon inda zaka sa icon ɗin application ɗinka. To icon dai ana nufin ne kaman a hoton da zai dinga nuna a cikin application ɗin kenan, kaman a farkon application ɗin hoton da zai nuna, kaman WhatsApp ne za ga tambarin WhatsApp a jikinsa. So shi ma kaman shine icon. Nan kana son ka bi kaman wannan default icon ɗin yadda suka zana kaman wannan, zaka iya barin sa. Amma kana son ka koma custom, za su ce kai uploading wani hoton haka. Maybe zan iya koma custom in uploading wani hoto kaman haka, sai in ɗora shi haka, sai in yi cropping nashi. To da na crop shikenan, wannan zai zo ya zauna a nan gurin. Kaga shi na sa a matsayin wato a icon ɗina kenan na application ɗin. Sai ka danna next. To ka danna next zai ce to ka danna inda zaka creating ɗin wannan application ɗin, sai ka danna create a nan gurin. Zai ce maka to yanzu kai login cikin wannan website ɗin. Saboda haka mutum zai iya login ne da Gmail ɗinsa ko kuma kai login da Facebook. Amma ni yanzu zan login da Gmail ɗina, zan sa kawai continue with Gmail a nan gurin haka, sai kawo ni kan Gmail ɗina, sai in danna wanda nake son na login da shi. To kamar yadda kuke gani yanzu mutum da ya gama login in na haka zai dawo da shi cikin wannan website ɗin kenan, sannan zai ɗan yi loading inda zai je ya creating wannan application ɗin. To kun ga yanzu zai buɗe maka wannan page ɗin a website ɗin nasu kenan. So sai ka zo wannan saman, gashi nan can sama haka, ga sunan application ɗin namu browser ad haka kusa da shi. To kaga akwai wata alama da take nuna kamar mutum zai downloading application kenan, sai ka danna ta wannan yellow app wannan ɗin. To da ka danna ta kaga zai sa maka download app, download your app. Zai ce maka kana son ka tura link ɗin application ɗin ne zuwa email ɗinka, ko kuma kana son kai maybe ɗauki wannan QR code ɗin ne. Amma dai zan suggest ne mutum ya ɗauki wannan QR code ɗin, saboda in kana son maybe abokanan ka su downloading wannan application ɗin, zaka iya ce musu ku scanning wannan QR code ɗin, sai ya kai su cikin application ɗin, sai mutum ya downloading. Ko kuma ga link ɗin application ɗin nan, shi ma zaka iya danne shi haka, sannan ka je ka copy link address, sai ka iya tuttura abokanan ka su ma ka ce su downloading domin sai register, sai ku dinga yin chatting a ciki. So yanzu ni dai zan danna wannan link ɗin haka.
Ina danna wannan link ɗin, zai kai ni inda ni zan fara yin downloading ɗin application ɗin. So kaga ya fito min a haka. Sannan nan ya rubuta min ba wanda ya taɓa installing wannan application ɗin, ba wanda ya taɓa amfani da shi. Ga sunan application ɗin nan, sannan ga icon ɗinsa nan, sannan wannan ga QR code ɗin nan wanda abokin ka zai iya scanning ɗinsa in zai downloading wannan application ɗin. Sai ka danna download a nan gurin. So yanzu ka danna download, kaga zai ce maka in 4 seconds zai fara wannan downloading ɗin. Sai ka ɗan bashi a second 4 kafin ya fara. So kun ga yanzu zai fara building. Sai ku ɗan bashi kaman 'yan sakanni haka kafin ya gama. So yanda da ya kai 100 zai fara signing up ɗin. So yanda ya gama wannan sign up ɗin, zai ce zai kakkawo ka irin wannan abubuwan. To duk in ya kaka nan gun, zai ce maka danna OK OK haka. So sai ka zo nan gun, gashi nan inda kaman zaka download application in ya fito haka, sai ka danna OK a nan gurin. Kana son ka downloading kenan. Gashi to application ɗinka ya fara downloading. Kun ga mai da kuke gani haka download file yake yi. Yanzu gashi application in ya fara downloading. So kun ga kamar haka gashi ya gama downloading. Kun ga wannan application bai da jan MB ko kuma bai da jan space haka. Gashi nan kawai za mu danna open a nan gurin. Kaga zai buɗe mana inda za mu yi installing wannan application ɗin namu. Kaga kana budewa, ga sunan application ɗin ka nan, Browser Ad, gashi. Sannan za mu danna inda ya sa install haka, sai mu danna domin mu installing wannan application ɗin. So kuma yadda kuke gani, gashi yanzu ya sa mana app installed. Nan za mu danna open ne ko kuma mu danna don duk wanda muka yi, amma dai tunda ya ko shiga application din za mu danna open haka. So kaga directly zai kai mu cikin application din. Kaga ya buɗe mana application din kamar haka. So yanzu abin da zaka yi shine zaka danna continue a nan gurin kenan. Sannan zai ce maka ka bashi kamar access haka to your contact haka, domin ya samu contact ɗin da mutane za su dinga shigowa kuna yin chatting tare da su. Yanzu zaka danna continue a nan gurin. Sannan nan ma zai ce maka ka bashi kai allowing ɗin kamar access to your account. Shi ma zaka danna nan, sannan ka ƙara danna allow. Shine nan in ya kawo ka zai ce ka rubuta number ka. To abin da zaka fara idan zaka fara zuwa ka ɗauka country ɗinka kenan. Country ɗinmu Nigeria ne, sai mu zo mu sashen Nigeria a nan, sai mu sa, sai ka sa lambar ka ta Nigeria kenan. Yanzu kamar haka yadda kuke gani na sa lamba ta haka, sai ka danna next. To ka danna next, kaga ya buɗe maka abu kaman WhatsApp. Shi ma zai ce zai turo ma verification code domin ka rubuta a sannan kai login cikin wannan application din. To yanzu sai ka danna OK. So amma kafin nan zai ce maka zai irin verifying kaman human, tunda wani suna amfani da kaman platform ɗinsu domin su dinga kawo musu, maybe suna using robot a ciki. Amma zai shi yasa zai tambaye ka domin kai verifying. To nan ya ce kai ka danna hoton da akwai stairs a ciki, wato bene kenan. Ga wannan akwai stairs, wannan ma akwai, wannan ma akwai. So zan danna verify a nan gurin kenan. So kaga da ka danna verify ya ce maka to yanzu ka ƙara danna OK inda za su turo maka code ɗin kenan. So yanzu kaga ya ce maka a code ya shigo cikin account ɗinka, amma bai shigo mana ba. Za mu ɗan bashi 'yan sakanni kafin mu gani. So kaga yanzu ga code ɗin man ya shigo. Yanda ka danna nan gurin haka, ga code ɗin nan ya shigo Wednesday yau, gashi nan ya shigo. Ga kuma lambobin da suka turo a wannan code ɗin kenan, 625844. So za ka zo nan gurin ne sai ka rubuta 625844. So kaga da ka danna shi haka zai loading nan, sannan ya buɗe maka wannan application ɗin. So kaga da ya gama wannan abin zai je ya ce maka yanzu to ka rubuta pin ɗin da kake so maybe ka sa a wannan application ɗin, yanda in ka fita za ka ƙara login sai ka rubuta pin ɗin. So yanzu za mu zo mu rubuta pin haka. Sannan a pin ɗin ma za ka iya rubuta kamar alphabetic pin, maybe in kana son ka rubuta shi mai alphabet. In kuma numerals kawai kake so ka rubuta kamar nambobi kenan, shi ma kawai za ka danna shi a haka. Amma ni zan sa kamar a nambobi kenan. So inda ka rubuta sai ka zo ka danna good a nan gun haka. So kaga yana ɗan loading ne kafin ya shiga maka cikin wannan. Amma a hakan ma mutum in baya son ya rubuta password haka zai zo nan gun saman nan zaka danna skip. Amma ni ina son rubuta password ne saboda kan wani ya ɗauka kamar application ina ya shiga mun ciki. So yanzu ka buɗe, kaga zai ce maka kamar dai yadda WhatsApp yake, shi ma zai ce maka rubuta sunanka da kake son ya kasance a cikin application din. So kaga sunan nawa ma ya rubuta min shi da kansa. Nan ma in kana son ka ɗora wani hoton, zai ce maka ɗauko hoto ko kai ɗauka hoto ko kuma ka ɗauka from gallery ɗinka. Amma ban san in sa wani hoto kawai nan sai ka zo ka danna next haka. So kaga da ka danna next, kaga ya buɗe maka yanda zaka iya chatting ɗin, kamar page da zaka iya chatting kenan a nan. So kaga nan sun ci ya ce maka no chat, sai ka fara chatting da friends ɗinka. Yanzu ina da wani contact guda ɗaya wanda na buɗe a wannan application ɗin da number. Yanzu idan na shiga kamar haka, kun gan shi wannan application ɗin, kaga fan, na sa mishi fan. So yanzu zan iya tura mishi message haka, in ce kaman hello, sai in tura haka. Kaga gashi nan yanzu yana tafiya, kaga ya ji wannan message ɗin ya ji. Yanzu in shi ya buɗe wayansa zai gani a cikin wannan application ɗin na tura mai message kamar haka. So kaga wannan application ɗin kawai bambancin sa zaka ce da Messenger ko kuma da WhatsApp shine wannan application ɗin kawai ba shi da A status ba ka iya sa status a ciki ba, amma ko nan in ka shigo settings haka, maybe settings, za ka gan shi kamar WhatsApp ne haka. Gashi nan za ka iya receiving messages ɗin kama notification, ga privacy nan, ga irin abubuwa nan. Nan kana son ka canja ma ko hasken ya ma, za ka iya mai da shi dark, kaga ya koma dark. Ga language ma, za ka iya ɗaukan kowane irin language haka, har Hausa ma in kana so maybe ka ɗauka, za ka zo ka ɗauka shi Hausa, sai ya koma gaba ɗaya harshen ka ya koma harshen Hausa ne. Za ka iya amfani da wannan application ɗin da Hausa. Sannan mutum ma maybe idan yana son ya buɗe kaman group haka, kaga zai zuwa nan gun ƙasan da aka sa new group haka, zaka yi danna shi, ka je contact ɗinka kamar haka. So yanzu ni member guda ɗaya nake da shi ma, da member ɗin zan iya danna haka. So da nan gun kaga zai ce min in rubuta sunan a application. Tunda na mai da shi da Hausa, kun ga ya sa min sunan rukuni, kuma dai Hausa kenan gaba ɗaya application ɗin. So yanzu maybe zan iya sawa kaman browser da sunan a wato group ɗin nake son ya kasance, zan iya sa ƙirƙira. Kaga na danna ƙirƙira haka, zai ɗan yi loading haka shi ma kafin nan ya buɗe. Kaga ya ce maka invitation sent, ya tura wa shi wancan mutumin, ya sa min invitation. Kaga ya ce sai in enabling sharing a nan gurin. Nan zan iya tura wa kowa nake so haka, zan iya tura kowa da kowa haka. To yanzu kaga group ɗin ya buɗe. Sannan a group ɗin kaga zaka iya inviting friends, sannan zaka yi typing haka nan in ka danna live video call, ko kuma nan ka shiga ka irin settings ɗin aka a cikin group ɗin haka, zan kai inviting friends haka. So kaga yanzu ya shiga mun, kaga ga group haka na buɗe. Sannan kuma shi wannan ne mishi magana, kaga shi ma ya tura mai. Sannan kana son kaman ka tura abokanan ka link ɗin wannan application ɗin, kana son mutane su downloading haka, zaka danna kamar invite friends haka, zai ce maka wannan shine link ɗin application ɗin haka. So zaka ka tura haka, zai ce maka ina kake son ka tura, idan Instagram ne, WhatsApp ne, ko ina ne haka. Mutum zai idan na kawai ka tura mutum link ɗin ta nan gurin. Kaga wannan application yana da matuƙar muhimmanci kenan, za ku samu privacy naku, sannan ku yi chatting ɗinku a sosai. So yan uwa dai, wannan shine dai application ɗin da muka kera dai a yau. In wannan application ya burge ku, kuma ta ku danna mana like, sannan ku danna mana a subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu na nan gaba. Mun gode sosai.